Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba. Wasu sun ce bana sallama a wato in zan fara, kuma har yanzu ban ji wani ya ce na yi sallama ba. Za mu riƙa samun matsala fa. Wanda ya ce za mu riƙa samun matsala. To shikenan. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, kun dai gane ni. Kuma a yau ma na kawo muku ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki Afirka, wato harkar dambe, inda a jihar Nasarawa na kawo muku chairman na Jamawa na ƙasa, waɗanda kullum cikin zargina suke, su ce ina gurin waɗa, su ce ina kudu, kai kuma dai ya ne har shi ake zargina. Ina tare da Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, wanda a ci gaba da abin da muka muku cewa za a buga taro na wato Jamawa na ƙasa a nan jihar Nasarawa a gidan Idris Ɓamɓarewa. Na yi ƙoƙari in ji ta bakin Alhaji Haruna, shin wani tanadi suka yi? Domin dama na ga muku zan yan wasa ai ba sai an ga muku ba, ya zama wajibi. To amma abin tambaya a nan shine cewa Alhaji Haruna zai cika baki ko kuma shi ma kawai dai ya tsaya ne jikin shi ya sanyi tun yanzu? Kun san ma taɓa ƙirjin ɗan dambe, su kuma irin waɗannan kallon idan su muke kallo. Alhaji Haruna, gaida Jamawa, fara da Jamawa, sannan sai an kai da Hakudawa.
To da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abubakar Adam Huntu, ina maka fatan alkhairi, barkanka da shigowa tattauna wannan maudu'i na wannan lokaci.
A cikin jihar ta Nasarawa.
A cikin wannan jiha ta Nasarawa, kuma gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Sarkin yaƙin AS Le kuma sarkin yaƙin ƙungiyoyin damba na ƙasa baki ɗaya.
Yawa, shi ba shi biyu, ina ga suna biyu nake ba da ake faɗi.
Haka ne.
Kamar shi haka sauran yana da sunaye da yawa.
To wannan kuma sarkin bariki ne na jihar Nasarawa ma, ba wai na iya Maraba ba ne, ba na Karo ba ne. Sarkin bariki na jihar Nasarawa baki ɗaya.
Za a gwagwata, za a fafata taro na Jamawa. Wanda mu idan dai ana wasa, idan aka ce taron Jamawa, ni abin da muke sa da kowane ɗan kallo ya sa shine ga dambe.
Gaskiya ne.
Ai dambe.
Gaskiya ne, dama gidan damben ne.
Yau, gidan damben ne. Jami'in.
Gaskiya ne. Ka sani ai kai.
Kawai to bari in shiru daga nan, yi magana da kanka. Wanne za mu tsammata mu gani tukunna na farko?
To da farko dai muna ma shugabannin ƙungiyoyi na ƙasa, muna musu fatan alkhairi baki ɗaya a duk inda suke. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo su wannan taro namu lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Ta amin.
Da farko wannan wasa mun ɗau alwashi da yawa, kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa mu cika burinmu. Dalili, wannan wasa ne namu. Ban mantawa shekarar da ya wuce mun yi shi a birnin Kebbi. Kuma ko da muka je birnin Kebbi an mana kisa ɗaya, mun yi kisa biyu ko uku, ba zan manta ba.
Ta gidan gurin ma kenan.
Gidan Gurmaɗa. To kuma wannan za a zo jihar Nasarawa ne, nan middle belt ne. Nan ba tana arewa bace, ba tana kudu Tana tsakiya ce.
Tsakiya ne.
So muna da yaƙinin cewa a nan za a yi tankaɗe da rairaya. In Allah ya yarda a wannan rana kashi an kari ko dai ya zo da motan asibiti ko zo da motan ɗaukan gawa.
A ambulance.
Insha Allah.
Za ka bugi yan wasan shi.
Wannan insha Allah ga yake. Aminu mai anguwa, muna da yaƙinin cewa a wannan rana ya tabbatar da cewa ko dai ya zo da motan asibiti ko da motan ɗaukan gawa.
Ko dai zo da likitocin shi na farko wasan shi.
Kowa Insha Allah, dan tabbas wannan ranan.
To bari in ɗauka. Aminu mai unguwa, Alhaji Yahaya, ga sako daga ka san ni ina yi, ina ƙara kana ina yi, ina tafsiri, ina yin tafsiri na in bai karsa ba, saboda lokacin kukan yi kara. Ni kuma da ke dan ba ruwana ne, in ma da ruwan nawa ne da ruwana, in babu ruwana ba ruwana. Abin da ke so a gane shi cewa a taƙaice ana gaya mu kowane dan wasa da zai zo a gidan nan, sun ce in ji Alhaji Haruna, in dai ba ba jami'i ba ne ba, ko suna kan cewa sai an buge shi.
Insha Allah.
Saboda sun shirya wai abin nasu ne bai kamata a ci su da yaƙi ba.
Insha Allah.
Amma kuna lura cewa in za a yi ajo na mutum, ɓangaren da ake ajo, zaka an fi yawan buge su. Ni na kamar wannan abin din. To amma wannan baka sa ran kila wani abu kalco ne ya faru da ku?
Ai mu ba a taɓa yi ba a jihar Nasarawa dai, ba a taɓa yi ba. Ko ranar biki ake, in dai na ɗan damben arewa ne.
Eh, to
Insha Allah wannan ranar muna sa ran duk abin da za a yi mu muke tayi da farin cikin Allah yadda ba wai muna Alfahari ba ne, dan mu ba mu fariya gaskiya, komai sai mun ga Allah.
cika baki. Kai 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 kai. Yasa da shafi da Allah a ce ba ja mushe ba sa fariya fa.
Ba mu fariya wallahi, Allah ba mu fariya. So tari akwai wani ma da naji yayi magana ran ne yace idan Jamus suka yi kisa ɗaya sai su ga an cika cikin filin ana ta ihu.
Yau to.
To me jama'a da yawa ba dole ya bayyana ba?
Na'am.
Kana da jama'a sai a ce an yi kisa baka bayyana da kanka ba, zai yi ba ai.
Soyayya Soyayya ce, soyayya ce, soyayya ce.
Duk damben Najeriya an ka bincika Soyayya ce.
Bari mu koma akan wani magana ne. A wancan satin na yi wata hira wanda kuma anan na tambayi in barewa, saboda ranar garkuwar da zai gidan nan akwai wani dan autan ku da ya ce yana so bige kan garkuwar Cindo a ranar. Ɓanɓarewa ya ce shi na tambaye shi, ya ce shi ba komai zai bari kadara. Ka ji wannan hirar?
Ban ji wannan hira.
To ya ce zai bugi kan garkuwancin da kawai ke hari. A ranar in ya kama shi za ku bashi?
Eh to, wato kaddara ya kai ya kama garkuwancin da ya damba da shi.
Eh?
Eh, ai akwai dalilai da yawa.
To, ba mu dalilai.
Dalilan shine a harkar wasan fage kowa yana da nasibi irin wanda Allah ya masa. Kaman kaddara, in ka kula da shi da kyau, dan kayi damba da autan dan manzo a yanzu, in ka ce kaddara ya kama ka dan ka ce ya maka yaro, ƙarya kake. Saboda me? Akwai abin da zai iya yi a yanzu autan dan manzo ba zai iya yin shi ba.
Saboda shi zai tasowa.
Saboda shi yanzu yake tasowa, kuma da ƙarfin da 'yan dabaru da Allah ya bashi yanzu yake jin su. Kaga ba za a ce dan an yi damba da autan dan manzo ba za a iya damba da kaddara ba. Amma mu dai in dai shawara ce irin tamu da muke so, ba wai yayi zari bane. Dan mu ba mu ce yaron mu ya zari, sai dai mu ce ya dan ƙara haƙuri kaɗan. In shi a garkwancin nan bai bari ba, to in kere na yau zabo na za a haɗe.
Ta bayan
Amma a yanzu idan ya zo ya ce yana son yaro matashi ne za su taɓa da shi, to ina da yaron da zan bashi su taɓa, matashi ne ɗan ƙarami kuma.
Shi yarfa?
Insha Allah.
Masu kallo, a ranar Lahadin za a fafata, domin kuwa akwai alƙawarin da muka ce muku insha Allah za a cika a wannan ranar. Idris Umar ya ce shi zai bari a yi, amma Haruna ɗan ƙasa yana ganin cewa ya ɗan sa tsoro, amma bai so ya bayyana shi ga baki ɗaya. Ya ce ya ɗan yi zari ko ya ɗan dakata. Jiran nan jiran jira fa tsoro ne wannan.
Eh, wannan ba matsala, ai lokaci ake wa dan da lokaci ake yin sallah.
Dan ba mu ɗan damben da za mu iya sa ran ganin cewa, ko in ce damben da za su a ce yau za ka so kalli wannan damben, a ce Alhaji Haruna a gaban kana so a yi wannan damben, ko zai kisa ko zai kisa ba, damben ne zai burge ka a wannan rana.
A wannan A wannan ranan damban da nake so a haɗa shi wanda zai burge ni, na farko ina son a yi damban ɗan daba, ɗan daban tula da garkuwan na Aisha da autan na Aisha.
Haɗo da waye, haɗo waye da waye.
In baya nan, a bani garkuwan kurma. Idan ba garkuwan kurma, garkuwan cin dan in yana yi a bani shi.
Wai tsaya, me yasa ka kuma gurin waɗai?
Eh?
Kudu me kake nufi?
Zan kudu ba yan damba ne wallahi.
Inna lillahi wa Wal
Wallahi kudu ba yan dambe. Yanzu in ka ce kudu da an ce Sha'aban, aka ce Zazu, Aka ce 'yar mage, shikenan an rufe ƙofa.
aka ce 'yar mage. Ina su ina kamar su garkon dutse, shagon kosilaye, ina kamar su.
Su garkuwan dutse da ba abubuwa suke faɗi, wanda hoton hannu ke kai su ƙasa, kana sa su a cikin harkar dambe.
Masu kallon mu, kada mu zuga shekarar ruwa ya zo Aminu mai unguwa zo kasa cewa ufa, ko kuma kashan kare zo kasa cewa ufa. Bari mu bari haka saboda mu haɗe da ku a wannan rana, saboda kamar yadda ga muku akwai zuben ƙwaryen 'yan wasa da za a yi a wannan ranar Lahadi wanda za a bai wa hammata iska.
Sannan ƙarin tunatarwa, wannan ranar wasa ce wadda za a yi ta mai ƙawatarwa, saboda kwamishinan 'yan wasannin jihar Nasarawa yana wannan gida, a shugaban sapota na ƙasa Alhaji Tanko Daraktan Magina insha Allah yana wannan gida, shugaban gurmatsa na ƙasa Alhaji Yahaya Bini Suka Ankari yana wannan gida, Alhaji Sani Birnin Kebbi mataimakin shugaban sapota na ƙasa yana wannan gida, Aminu Mai Anguwa suna wannan gida, sannan mai gayya mai aiki, Uban jamawa, makashin kudu da gurmaɗa, Alhaji Baba Gamba na 'yan kuzo, wanda ya yi an gani.
Alhaji wani Uban jama'a.
To ba a da ce komai sai dai ranar.
Masu kallon mu, a madadin su muna fatan kasancewa da ku a wannan rana tun daga ranar Juma'a kamar da gaya muku har zuwa ranar Lahadi. Sana Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.